Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa cikin tashar mu mai albarka, wato Makaranta TV YouTube channel. Tasha ce wanda aka ƙirƙiro ta musamman don ta karantar da Faransanci, ko in ce muku Faransiya. Tashar nan ba ta da wani aiki illa karatu harshen Faransanci, baƙaƙensa, lissafinsa, sanin kominsa dai. Ka ɗauka dai kawai cewa kai idan ka samu wannan tashar mai suna Makaranta TV, ka yi ƙoƙari kawai ka danna alamar subscribe. Bayan ka danna subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa ta bayyana. A ƙararrawar in ta bayyana, sai ka sake danna kan ƙararrawar, za ta fito ma zaɓi uku, to sai ka ɗauki zaɓin farko. Shikenan, ka riga ka shiga aji na koyon Faransanci. Da yardan Allah za ka koyi Faransanci. To ga wanda suke muke muna tare da su a can baya, sun san wannan A, wannan B, wannan C, wannan D, wannan E. B plus A, me za a faɗa? C idan an ƙara mata A, me za a ce? D idan an ƙara mishi A, me za a ce? B est égal E, me zai zama? Don sanin haka, sai ku biyo mu cikin darasinmu. To ga shi nan dai kamar yadda kuke gani, A, B, C, D, E, F, G, H, wannan E, amma nan kun gan shi gida uku ne, gida huɗu kai zan ce. E, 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 E. G est égal O. G idan aka haɗa shi da O, me zai zama? Zai zama go. G ne, ko in ce G ne, amma idan aka sa O a gaban shi zai zama go. G est égal E G. Idan wannan ce a gaban shi, yana nan a zamansa na G. Idan kuma O ne a gabansa, zai zama go. G est égal à G. G an haɗa shi da A zai zama Ga. C plus H A, sha. G plus O U, gu. G plus O U, gu. G plus U, I. Wannan U, wannan I. G plus U, I, Gi. G, G wannan idan an sa N a gabansa zai zama nya. Ga shi tunda A a gaban shi zai zama nya. Nya za ka sa G da N. Abin da muna so kamin mu yi nisa cikin wannan tashar mu, da yardan Allah, a mai da hankali sosai akan waɗannan. E, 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 E. Su waɗannan, wannan idan ka gansa a ƙarshen rubutu dole zai dawo. Wannan ma in ka gansa a ƙarshen rubutu Zai fita, shi ma za a ji muryarsa, wannan ma haka. Amma wannan idan a ƙarshen rubutu ne ba za ka ji muryarsa ba. Don yanzu kamar nan ga shi J, to in dai a ƙarshen rubutu ne ba zai zama J ba. Yanzu kaman bari ga misalin da za mu ɗauko. Yanzu kaman nan je marche, je marche, ina tafiya ko ina takawa, ina tafiya. Je marche kaman tafiya ce ta zahiri wanda mutum yana ganin ka, kaman za ka motsa ko za ka taka daga nan wajen. Je marche, ka ga nan bai dawo ba. In kaman da ace wannan za ta fita, za a ce j'ai marché. To ita tunda ba ta da ɗigo, ba ta da komai, ba za a kira ta ba. Je marche, ina takawa. J'ai marché, j'ai marché, na taka, wato kaman na riga na taka, ko in ce na riga na motsa da inda nake ɗin, shine j'ai marché. Ka ganta ita ce, amma nan tana da ɗigo a sama za ta fito, amma nan da yake babu ba za ta fita ba. A maida hankali sosai wajen wannan ɗin don za ta taimaka sosai wajen fahimtar rubutun Faransanci. To a duka-duka yau darasinmu nan za mu dakata. Muna roƙonku, muna barar ku na subscribe idan kai farko ne a wannan tashar, kuma da ku yaɗa mana wannan tashar mu mai albarka a group WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram, duk abin da ya sawwaƙa. Muna godiya sosai. Allah ya sa wannan tashar ta ɗaukaka, ta ci gaba, mu ci amfaninta da kowa, da mai karantarwa da mai karatu gaba ɗayanmu. Allah ya sa haka, amin.